الكريم والرازق الباسط بيده الرزق لمن يرزق من يشاء من عباده ويقدر ويمنحهم بالأموال ويغني ويفقر. والصلاة والسلام على رسول الله نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، اللهم إنا نسألك الرزق، اللهم إنا نسألك الخير كله ونعوذ بك من الشر كله. اللهم ارزقنا وأعطنا ولا تحرمنا. اللهم إنا نسألك رزقا طيبا وعملا متقبلا. اللهم وفقنا لما تحب وترضى من قول أو عمل. Dukkanin yabo da godiya sun tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, wanda shi ne ya yi halitta kuma ya daidaita komai, ya ɗora komai a inda ya ga dama, a kuma inda yake so. Ubangiji Ta'ala shi ne wanda yake mahalicinmu, kuma shi ne yake umarni da mutane su fita su nemi arzikinsu a doron ƙasa don su ci daga cikin yalwar arzikin da Allah Maɗaukakin Sarki ya yalwata musu. A hannunsa arzikin kowa yake. Ina shaida ba abin bauta da gaskiya bisa cancanta sai Allah, kuma lalle Muhammadu bawan Allah ne kuma manzansa ne, shine tsarkakakke, tsaftatacce, masoyinsa wanda ya aiko domin ya shirya da al'ummarsa. Tsira da aminci su tabbata a gare shi da iyalan gidansa da sahabbansa da duk waɗanda suka biyo bayansa da kyautatawa. Bayan haka, ya ku bayan Allah, ine makaina da ƴan uwa dukkanin wasiya da jin tsoron Allah. Domin tsoron Allah, ‘yan uwa, mu sani tabbas babu guzirin da ya kai tsoron Allah. Lalle tabbas duk wanda ya ji tsoron Allah ya kama hanyar shiga aljanna. Wanda duk ya ji tsoron Allah ya kama hanyar samun tsira nan duniya da kuma lahira. Ubangiji Subhanahu wataala yana kwaɗaitar da mu, yana cewa ya ku wanda kuka yi imani, ku ji tsoron Allah kuma ku daidaita magana ku. Duk magana da za ku faɗa, ku faɗa magana da take da ma'auni na shari'ar musulunci. Idan kuka yi haka, zai gyara muku ayyukanku, zai shiryar da ku ta yadda za ku gyara ayyukanku, sannan ya yafe muku, ya gafarta min zunubanku. Duk wanda ya yi ma Allah da'a da manzansa, haƙiƙa ya dace, ya tsira. Allah Maɗaukakin Sarki ka datar da mu. Ya ku bayan Allah, mu sani tabbas wannan duniya gaba ɗaya ba ta gudana sai da nufin Allah. Babu abin da ke gudana, babu abin da ke tafiya sai da shi Allah nufinsa. Bai tarayya wannan tare da kowa, ba tare da wani mala'ika ko wani annabi ko wani wata halitta ba. Shi kaɗai ne yake jujjuya lamurransa. Dukkanin lamurran da muke gani, juya dare da rana, kashewa, rayarwa, kwantawa da tashi, iska da zafi, dukkanin yin Allah ne shi kaɗai, babu wanda yake tarayya da shi a cikin wannan. Ubangiji Ta'ala shi ya halicci mutane da dabbobi, kuma ya hore ma kowa ya tashi ya nemi abin da zai ci domin ya samu ya ji ƙarfin bautan Allah Maɗaukakin Sarki. Ubangiji Tabaraka Ta'ala ya shimfiɗa arzikin shi cikin sammai da cikin ƙasai, ko ina akwai arzikin Allah Maɗaukakin Sarki, sai ya umarci bayinsa da su tashi zai su nema, su samu cikakkar yarda da Ubangiji Tabaraka Ta'ala shi ke bada kuma zai bayar. Taskoki, dukkanin taskokin arziki suna gun Allah. Babu wanda yake da makulli ko guda na taskar arziki daga cikin arzikokin Allah Maɗaukakin Sarki. Ubangiji Ta'ala ya ce, ban halicci wata dabba a doron ƙasa ba face arzikinta yana hannun Allah. Duk wata dabba wadda ka sani da wadda bata sani ba ka sani ba, arzikin su yana hannun Allah, kuma ya san inda take kwanciya, ya san makomanta, ya san duk kai ka wanda za ta yi gaba ɗaya yana hannunsa. Kuma kullum dukkanin wannan dama yana rubuce a Lauhil Mahfuz, Allah ya riga ya rubuta kafin faruwar hakan ɗin. Ya ku bayan Allah, mu sani tabbas dukkanin al'umman musulmi a yau, in muka kalli duniyar mu ta yau, da ƙarami da babba da tsoho har mara lafiya kwanci akan gado, arziki yake so. Kowa yana so ya samu arziki, wanda Allah Maɗaukakin Sarki shine mai azurtawa. Kuma dukkanin musulmi an shimfiɗa musu hanyar da za su bi su samu arziki. Saboda yau mutuwa ake don arziki. Wani zai kashe don ya samu arziki, wani zai iya mutuwa don arzikin ya wanzu a bayan shi ba tare da ya more shi ba. Wani zai iya kashe al'umma miliyuka don shi ya azurta.
Wani zai iya ya yarda ya rasa iyayensa don shi ya yi arziki. Wani ya yarda dukkanin ƴan uwansa gaba ɗaya su tozarta, su wulaƙanta, su ƙasƙanta don shi ya yi arziki. Ƴan uwa, mu sani tabbas musulmi suna da tsarinsu. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ɗora masa tsari wanda shi za ka bi in kana so ka tsira. Mu sani tabaraka Allah maɗaukakin sarki arzikin kowa bai sa shi a hannun wani ba. Kowane dukkanin halittun ɗan adam da suke doron duniyar nan, kowa Allah arzikinsa yana hannun Allah. Bai danka hannun arzikinka a wurin hannun babanka ba, ko mamanka, ko shugabanka, ko wani ba. A'a, dukkanin arzikin kowa yana hannun Allah maɗaukakin sarki. Yana daga cikin sababba da Allah maɗaukakin sarki ya buɗa mana, ya ce mana suna daga cikin sababi ga duk mutumin da ke son samu arziki, gwargwado arzikin da Allah ya kaddare shi zai samu a nan duniya. Dan ba kowane arziki Allah ya kaddara kowa zai samu ba. Wani Allah zai bashi arziki na kuɗi, wani Allah zai bashi arziki na kaddarori, wani shanu, wani raƙumma, wani kuma arziki na ƙasa, wani Allah zai bashi arziki na lafiya, wani Allah zai bashi arziki na mulki, wani Allah zai bashi arziki ga su nan daban-daban, ya hana ka wannan ya baka wancan. Wannan yana daga cikin yan Allah. Yana daga cikin abubuwan da ƴan uwa ya kamata mu kiyaye, mu dinga yawaita istighfari. Yana daga cikin hanyoyin da suke buɗe ma mutum duk abin da yake yi, ko menene kake, Allah maɗaukakin sarki zai buɗa ma. Ubangiji ta'ala ya faɗi haka a cikin Alƙur'ani, ya ce ala misali Nuh alaihi salam, ya ce fa qultu astaghfiru rabbakum. Annabi Nuh ya ce da al'ummansa, na ce ya Ubangiji su nemi gafarar ubangijinsu, innahu kana ghaffara, domin shi Allah ya kasance mai yawan gafara. Kana yawan sabo, shi kuma mai yawan mai gafara. Kana sabo, yana gafarta maka matuƙar ka tuba. Lokacin da ka tuba shine yursil sama alaikum midrara. In kuka tuba ga Allah, zai sauka muku da ruwan sama. Yamdudukum bi amwalin, zai ƙara ma dukiyar ku haɓaka. In kuɗinka suna ɗan kaɗan, za su haɓaka. In dukiyanka ba ta da yawa, za ta haɓaka. Wannan yana ciki. Wa yamdidukum bi amwalin wa banina, hakan nan ƴaƴa. Nemi gafarar Allah, zai baka arzikin ƴaƴa masu albarka. Wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara, gonaki, ina manoma, ya wace neman gafarar Allah maɗaukaki sarki. Allah yayi alƙawari zai ƙara maka arzikin, kuma zai bunƙasa maka, ya baka arziki mai albarka. Mu sani ƴan uwa, lalle tabbas tuba ga Allah daga zunuban da muke aikata yana daga cikin sababin da arzikin mutane arziki ke buɗewa. Abu na biyu, jin tsoron Allah maɗaukakin sarki a duk yanayin da kake. Lokacin da kake jin tsoron Allah, Allah yana buɗe maka ƙofofin arziki nasa, domin shi kaɗai ne ake, shi ne in aka yi gafara, shi kaɗai ne ke tuba, ke karɓan tuba, ke yafewa, ke gafartawa. Lokacin da kake neman ka ji tsoron Allah, ka ji tsoronsa, shi kaɗai yakan buɗe maka ƙofofin arzikinsa gaba ɗaya. Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana cewa wanda duk ya ji tsoron Allah, wa man yattaqillah yaj'al lahu makhrajan. Duk wanda ya ji tsoron Allah, Allah sai ya masa mafita. Kunci da bakin ciki na halin rayuwa ko rashin lafiya ko menene, Ubangiji ta'ala ce in ka ji tsoron Allah, wa man yattaqillah, wanda duk ya ji tsoron Allah daga cikin musulmi, yaj'al lahu makhrajan, tabbas Allah zai fita masa, zai samu masa mafita. Babu wanda ya isa ya nema ma wannan mafita in ba Allah ba, shi kadai ne. Sannan ya ce wa yarzuquhu min haythu la yahtasib, kuma zai azurta shi ta inda bai tsammani. Kaji inda Allah ya ce yarzuquhu min haythu la yahtasib, inda kake son Allah ya azurta ka, sai ya toshe wannan ya baka wani arziki wanda ya fi maka. Ko kuma a'a, kana tunanin wannan ƙofa arzikin ka zai fito, sai Allah ya buɗe maka wata ƙofa. Wa yarzuquhu min haythu la yahtasib, ta inda baka tsammani. Ubangiji ta'ala to mai tawakkal ala Allah, duk wanda ya dogara ga Allah, duk wanda ya dogara ga Allah, ya ji Allahu makhrajan. Wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbuh. Wanda duk ya dogara ga Allah, Allah ya isa masa. Babu wanda ya isa yi, shi kadai Allah. Inna Allah balighu amrihi qad ja'ala Allah li kulli shay'in qadara. Duk abin da kaga Allah yi, ya sanya mishi kaddara. Abin da zai faru shine kaga ya faru da kai. Abin da kaga bai faru ba, dama Allah ya san bai zai faru ba. Allah muke da kai samu dace. Ƴan uwa, mu daina mantawa, daga cikin sabubban da suke sa mutum Allah ya buɗe masa arzikinsa akwai dogaro ga Allah. Tawakkali, ka dogara ga Allah kadai. Babu mai azurta a duniyar nan in ba Allah ba. Kaga boka da matsafi da duk wani shaidani, shi ba arziki ke ba, yakan sa ka kafirce ma Allah ne, ka saki hanyar Allah ka samu arzikin. Abin da yake maka kenan. Amma me mu musulmi, Allah ya keɓance mana, ya ce mana ga hanyar na halal wanda za mu nemi arziki.
Amma akwai hanya ta haram. To shi shaidani da boka da matsafi yakan nuna maka waccan hanyar. Don haka in uwa, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ce mu dogara ga Allah. Hadisi ya tabbata ya ce inda a ce ku mutane kuna dogara ga Allah, haƙiƙanin dogara ga Allah, kamar irin yadda tsuntsu yake da tawakkali. Tsuntsu zai tashi bai aje abinci a cikin shekarsa, makwancin shi baya aje abinci. Inda zaka daga tsuntsu inda yake kwanciya, ba zaka isko ko ƙwaya hatsi ba. Ya dogara ga Allah, haka zai kwana babu komai a cikin cikin shi. Ya tashi tun da asuba ya fita, kafin yamma, kafin ya dawo makwancin shi, cikin shi ya cika. Wannan shine cikakken dogaro. Manzon Allah ya ce inda muna yin irin na tsuntsu, to lalle ne da Allah ya asarta mu ta inda ba mu tunani. Ubangiji Allah shi samu dace. Yana daga cikin hanyoyin buɗe arzikin da kake yi nema akwai sada zumunci, silatul rahim, sada zumunci da dukkanin naka ƴan uwanka na kusa da na nesa. Yana daga cikin dalili, sababi da ke buɗe ma Allah yake buɗe mutum arziki. Ubangiji, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi hadisi ingantacce yake cewa man ahabba an yubsata lahu fi rizqihi, duk wanda ke son Allah ya ƙara yalwata mishi arzikin shi, wa yunsa lahu fi atharihi, rayuwarka ta yi albarka, bayan ka ta yi albarka, Allah ya ƙara maka rayuwa mai albarka, sharadi ɗaya ne, ya ce falyasil rahimahu, sada zumuncinka. Sada zumunci, ƴan uwa, yana ƙara bunƙasa arziki. Ƴan uwanka, danginka da suke zuwa wajenka, wannan hanya ce da arzikin ke buɗewa. Ma idan ka kulle, babu mai zuwa gunka, ba a kawo ma ziyara na kusa ko na nesa, kai kai kaɗai ne ke ci, daga kai sai matarka ko 'ya'yanka, ko kuma ba mai amfana da kai. Ubangiji ta'ala yakan kulle maka, baka nemi Allah ya buɗe maka ƙofofin arziki ba, sannan rayuwarka ba za ta yi albarka ba. Allah shi samu dace. Abu na gaba, 'yan uwa, daga ci da yake sa mutum Allah ya buɗe mishi ƙofofin arzikin shi shine bautan Allah. Ka tsaya tsayin daga ka bauta ma Allah yanda ya ci ka bauta masa. Ibadatullahi subhanahu wa ta'ala ala wajhi alladhi yurdihi, akan ta fuskan da Allah ke son ka bauta mishi, yi mishi irin wannan bautan yana daga cikin albarka da kuma buɗe ƙofofin arziki. Ubangiji ta'ala ya faɗi ya ce ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun, ban halicci mutum da aljanna ba sai dan bauta. Mu da ni da kai da dukkan mai saurare, Allah bai halicci mu sai dan bauta masa. Sannan ya ce ma uridu minhu min rizqin, bai bukatan arziki daga gare mu. Shi shine mai arziki, shine mai badawa, bai bukatan matsala ka kai dan adam a duniyar nan abinci. Sai ce wa ma uridu an yut'imu, wan Allah ce ban buƙatar ku ciyar da ni, bai so kuɗinka, dukiyarka, arzikinka shine ya baka abincin riƙe. Wato Allah ya gano mu, saboda ya gano dan adam mutum akwai shi da ruwa, bai son abincin shi ya fito, sai Allah ce ban san abincin ku. Inna Allah huwa ar-razzaq, Allah shine mai azabtawa, ma'abucin ƙarfi shine mai azabtawa. Kenan bauta ma Allah shine aka kawo ka don shi. Kar ka bata lokacin ka wajen tara arziki, ka je ka haɗu da Allah babu bautar. Bautan da aka halicce ka don ita, ka yi ƙoƙari ita ta shagaltar da kai, ka ɓata lokacinka wajen bautan Allah. Amma idan ka ɓata lokacinka wajen neman kuɗi, ka je ka haɗu da Allah bautan ba ta yi kyau ba, amma kuɗin ya samu, an tuma ba a faɗo ba kenan. Allah shi samu dace. In uwa, yana daga cikin abubuwan da ke sa arziki Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya buɗa mutum arziki shine mutum ya yi ƙoƙari ya ga cewa ya mai da lamarin shiga Allah Maɗaukakin sarki, ya bauta masa. Kada a yi wasa da sallar nan. Kada mutum ya yi wasa da sallah, kar ka yi wasa da azumi, kar ka yi wasa da karatun Qur'ani, dukkanin ibada kar ka yi wasa da ita. Da ita ce za a yi amfani da ita ran tashin kiyama. Ubangiji Allah muke roƙo shi samu dace. Don haka ƴan uwa, wannan yana daga cikin abubuwan da ya kamata dukkanin bawa ya yi ƙoƙari ya mai da hankali a kansa. Mu sani ya ku bayan Allah, shi arziki da muke ganin shi, Ubangiji ta'ala ya ce mu je mu neme shi bayan mun yi da sallar juma'a. In an kira sallar juma'a, ku dakatar da komai. Fas'au ila dhikrillahi wa dharul bay', a bar ciniki, a bar saye da sayarwa. Yin hakan din shi yafi alkhairi gare ku. In an yi da sallar juma'a, wabtaghu min fadlillah, ku tafi kowa ya je nemo arziki, domin arzikin Allah madaukakin sarki yana da yalwa. Mu duba mu ga dan Allah ya nuna mana cewa shi shine fa mai arziki.
Ku duba sama, in za ka kalli sama sai bakin inda za ka iya kalla, ba za ka ga ƙarshen ta ba. Ubangiji ta'ala ce arziki, akwai arziki a sama. Ku duba a ƙasa, wannan doron duniya, inda za ka yi ta tafiya ba za ka kai ƙarshen duniya ba. Wannan duniya tana cike da arzikin Allah, ba za ka taɓa iya kai ƙarshen shi ba. Sannan kuma ‘yan uwa, arzikin Allah a cikin akwai shi a cikin sama, a cikin ƙasa, kuma ya hore maka kai ɗan adam kana iya ka hau sama ka je ka nemo arzikin, cikin ƙasa ka nemi arzikin, ba nan kaɗai ba, har cikin teku. Ku duba teku, ‘yan uwa, Allah kaɗai ya san iyakar ta, ya san ƙarshen ta. Ya ce mana mu je cikin teku ma, cikin ruwa akwai arzikin mu a cikin. Dukkanin wannan Allah ya yi mana duniyan nan, ya hore mana hanyoyi na arziki gashi nan ko ina. Shi yasa wani sai Allah ya bashi arzikin gona, shi manomi ne, ba ɗan kasuwa ba ne. Wani kuma Allah ya bashi iko, mulki, bai noma, bai kasuwanci, bai ko, amma mulki Allah ya bashi. Wani Allah ya bashi arziki kawai na dabbobi, shi makiyayi ne, baya noma, bai kasuwanci, bai wani abu. Don ku gane ‘yan uwa, arzikin ko ina, duk abin da ka gani Ubangiji tabaraka ta'ala a nan duniya ya yalwata shi, babu inda ya kuntata. Don haka Allah ya ce ƙasar shi tana da yalwa, tana da faɗi. Ubangiji Allah muke roƙo shi sa mu dace. Duk abin da za ka yi kai musulmi, Allah ya tsara maka ka bi hanya ta halal domin neman dukiyarka. Ubangiji ta'ala ya ce ya ku mutane, ku ci daga a doron ƙasa duk abin da muka azarta ku, amma halalan tayyiba, abin da yake halal mai kyau. Sai ce wala tattabi'u khutuwati shaitan, kar ku bi sahun shaitan. Hanyoyin samun arziki guda biyu ne, akwai hanyar Allah, akwai hanyar shaitan. Ubangiji ta'ala ce wala tattabi'u khutuwati shaitan, kar ku bi hanyar shaitan, domin shi shaitan maki ne a gare ku. Abin da ka samu a ta hanyar shaitan ba zai maka albarka ba. Tabbas zaka tara da yawa, zaka tara mai yawa yanda kake so ka hole rayuwarka, amma rayuwar ba za ta yi albarka ba. Kuma zaka tara maka kanka bala'i ne da masiba, don gobe ake yi muwa. Don haka in uwa, ka yi ƙoƙari ka bi diddiki ka ga cewa ya za a yi ka san menene addini, ka wace hanya addini. Duk sana'ar da kake yi, ka nemi yadda addinin musulunci ya ce ka nemi kuɗi a ƙarƙashin wannan sana'ar taka. Kar ka yi ta alajimanfu. Ka yi manomi ne, akwai shari'ar musulunci akan noma. Kai ɗan kasuwa ne, musulunci ya tsara mana yadda zaka nemi arzikinka ta hanyar kasuwanci. Kai iko kake da shi, kana da mulki, wannan mulkin naka ba Alaji rufu ake yin shi ba. Allah, musulunci ya tsara mana yadda zaka ka nemi wannan. Ina fata na gane. Kiyo kake yi, wannan kiyon da kake yi, musulunci ya tsara yadda zaka gudanar da wannan rayuwar taka. Kai mai karantarwa ne, al musulunci ya tsara mana hanyar da duk sana'ar da kake, ƴan uwa, wannan sana'ar akwai yadda musulunci ya tsara maka yi ta. Don haka yi ƙoƙari ka ga cewa ka nemi sanin yadda addinin ka ya ci ka yi. In ba haka ba, za ka tara makanka bala'i da masifa. Ubangiji Allah shi samu dace, Allah kuma ya taimake mu, ya ba mu ikon gyarawa. Ubangiji Allah ka sa mu yi gudu a bayan haram, a bayan halal, ba bayan me ba, halaliya ba. Mu sani tabbas ɗan uwa, shi arziki da kake ganin shi yana biye da kai ne, arzikinka na biye da kai. Kai kana ƙoƙarin ka bari ka kamo shi, shi shine ke biye da kai. Da Allah ya kaddara lokacin da zai zo, za ku gam da katar ku haɗu da shi. Amma yi ƙoƙari ka bata farki na Allah Maɗaukakin sarki, Allah Maɗaukakin sarki zai tatar da kai. Dukkanin ɗan adam ɗin da Allah ya halitta sai ya cinye arzikin shi da Allah ya bashi kafin ya bar duniyar nan. Kowa sai ya ci arzikin shi. Ubangiji ta'ala ya yi mutane daban-daban. Akwai wanda ya kaddara ba zai yi shi ba, na kuɗi ba zai yi ba, amma ya buɗe mishi wata ƙofa. Wani Allah ya kaddara mai zai tara dukiya. Wannan dukiyar da kake nema, ba za ka koma ga Allah ba sai ka cinye dukiyanka. Duk abin da Allah ya kaddara maka, wannan naka ne. Abin da ka aje a nan duniya ba naka ba ne. Wanda ka aje ba naka ba ne, na magada ne. Yanzu su can ya rage abin da ka tara halal ce ko haram. Yanzu kuma aiki zai dawo kanka. Shi sa abin da duk zaka nema, duk abin da zai shigo ka tantance, ka bi diddiki wannan abin da zai shigo ne, dan shine zaka ci, shine zaka ci da ɗiyanka, da iyalanka, da uwayenka, da makusantanka.
Duk wanda ka ciyar ba ta hanyar haram halaliya ba, lalle tabbas akwai tambaya a gaban Allah. Iyanka da matanka da duk waɗanda suke ƙarƙashin ka, in ka ciyar da su da haram, sai an tsaya a gaban Allah. In ma ba su sani ba, ran tashin kiyama za a tsaya. Don me ka ciyar da ƴaƴanka kowa ne rana kaza rana kaza da kuɗin da ka san ba halaliya ba ce? In uwa, mu yi ƙoƙari mu tsarkake dukiyoyinmu. Ubangiji Allah shi sa mu dace. Ubangiji Allah, ka azurta mu da abin da ke halaliya. Allah, muna roƙo a gare ka. Allah, ka taimake mu, ka yafe mana kurakuranmu. Dukkanin kurakuran da muke aikatawa wajen nemo abin da za mu ci, Allah ka yafe mana. Allah, ka buɗe mana ƙofofin arziki masu albarka. Ya Allah, muna roƙo a gare ka. Allah, ka taimake mu, ka taimake mu ya Allah. Allah, ka yafe mana zunubanmu. Allah, ka gafarta mana kurakuranmu. Allah, ka ƙara mana imani na gaskiya. Ya Allah, ka ba mu iko yi maka da'a, ka ba mu ikon yi maka biyayya. Allah, ka azabta mu da ikhlasi da tawakkali zuwa gare ka. Ya Allah, ka ba mu ikon dogara da gare ka ya Allah. Ko bai kankantan abin da ka ba mu, Allah, ka ba mu ikon yarda da shi. Allah, ka ba mu ikon yarda da shi. Allah, ka wadata mana zukatanmu da abin da ka ba mu. Ya Allah, ka wadata mana zukatanmu da abin da ka ba mu. Ya Allah, kar ka sa mu dinga haran abin da ba namu ba. Allah, ka wadatar da zukatanmu ga abin da ka ba mu. Allah, ka sanya mushi albarka. Ubangiji Allah, ka rufa mana asiri duniya da lahira. Allah, ka yafe mana kurakuranmu. Allah, ka ɗaukaka musulmi da musulunci. Ubangiji Allah, ka damfarar da kafirci da kafirai. Allah, ka amintar da mu, ka amintar da wannan ƙasa tamu. Muna roƙo a gare ka ya Allah, duk wanda suka riga mu ganin gaskiya, Allah ka ji kansu da rahama. Wanda suka zo, wanda ba su lafiya, Allah ka ba su lafiya. Idan mutuwar mu ta zo, Allah ka sa mu cika da imani. Ya ku bayan Allah, inna Allah wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi, ya ayyuhalladhina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Annabi Allah madaukakin sarki ce a sai salati ga annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidun Majid. Ibadallah, qumu ila salatikum yarhamukum Allah tabaraka wa ta'ala.